Kundin kotunan na Kano na yau Talata, 4 ga watan Afrilu na shekarar 2023, zai faro ne daga kotun majistar da ke zamanta a gidan Murtala ƙarƙashin mai shari'a Halima Wali. Ta umarci wani mutum Isiyaku Sha'aibu da ke unguwar Ja'en a nan Kano da ya yanka zakaransa gami da yin dabgensa. Maƙocinsa ne dai Malam Yusuf Muhammad Ja'en ya shigar da ƙara kotun, a inda yake kukan cewa zakaran mutumin ya dame shi da callar ƙara. Amma ko da aka karanta wanda ake ƙarar, ya tabbatar da cewa babu shakka zakaran nasa shi kansa yana damunsa da cara. To sai dai ya roƙi kotun da cewa a yi masa sassauci, don kuwa a ranar Good Friday yake son sharɓe shi. Mai shari'a Halima Wali dai ta amince da haka, a inda ta umarce shi da ya tabbata ya killace shi a inda ba zai ƙara damun makwabtansa da ƙarar ba. Mu kuma koma rundunar 'yan sanda ta jihar Kano, a inda ta cafke wasu matasa su biyu da ake tuhumar su da hallaka wata budurwa mai suna Teresa Yakubu, mazauniyar karamar hukumar Bebeji a nan Kano. To sai dai Ibrahim Phillips da ke zaman saurayi na farko ga ita marigayiya Teresa ya bayyana cewa sahibarsu ce, suna kuma tsaka da soyayya. Amma dai tunda mai faruwa ta faru ya zakke mata, daga nan ne dai ya rasa yadda zai yi. Daga bisani kuma ya nemi shawarar abokinsa Gabriel Bila, wanda suka yanke shawarar ɗaukanta domin kai ta can wani gu su kuma hallaka ta a can. A nan ne dai suka ɗauke ta a babur zuwa ƙauyen Ana Dariya, wanda a nan ne suka sa mayafinta suka shaƙe ta, wanda ba su ɗaga daga gurin ba sai da suka ga ta daina motsi. To sai dai Ibrahim Phillips ya ƙara da cewa har yanzu yana kewar sahibar tasa.
Ibrahim Phillips.
Shekarunka nawa?
20.
A ina kake da zama?
Anguwan Koro.
Anguwar Koro, wani ƙaramar hukuma?
Tudun Wada.
To ga ka a wajen 'yan sanda, ba mu labari laifin me kai?
Eh, laifin kisan kai ne.
To ba mu labari wa ka kashe?
Teresa Yakubu.
Ya kuke da ita?
Budurwata ce.
To ba mu labari me ya faru har ta kai ga aikata wannan aika-aika.
Ciki ne.
Na?
Ciki ne aka ne mata.
Wata nawa?
Wata 2.
To sai aka yi yaya?
Sai na bata, take tambaya ta meye mafita, sai na ce mata ban da wata mafita. Sai muka bata farko, sai muka bata wani magani da aka bata bai aiki su can ba, amma ta ce a lokacin cikinta yana mata ciwo. So sai na je wata rana na ɗauke ta ranar Litinin, na ɗauke ta da yamma. So shine da na gaya mata haka, so ta nuna bata amince da hakan ba.
Ita ina take da zama?
Nasarawa.
Wani ƙaramar hukuma?
Bebeji.
To ina jin ka. A me ka ɗauke ta?
A mashin.
To sai kuka yi da ita?
Sai na zo da ita nan gefen hanya. So a nan gefen hanya shine muke magana da ita, ta nuna bata amince ba, bata yarda ba kuma. So shine ya sa gyalanta.
Na?
Yana sa gyalanta shikenan. Sai na
Ai ina jin ka, wani kai mana bayani.
Sai na sa gyalanta shine aka ɗaure mata wuya.
Ba ɗaure mata wuya?
Daga nan shikenan har ta mutu.
Ban gane ba, kai mun bayani da wa kuka aikata da ya aka yi abun, ai abin da yake son ji kenan.
Da ya aka yi abin, an ɗaura mata gyalanta ne a wuyanta. Sai na ja wuya, sai nake jan gyalan. Yawwa.
To da kai da wa kuka yi?
Farko ni kaɗai na je na ɗauko ta. Sai na samu abokina. Gashi.
Na yake?
Gashi nan.
Ko na kusa da kai?
Eh.
To ina jin ka.
To shine ya riƙe a hannun. So ni kuma sai muka abun nan ɗinta. A nan muka bar ta dai bata ƙarasa dai, tana dai shurawa dai.
Inda kuka je lokacin, shi a me ya je wurin abokin naka? A mashin da aka ɗauke shi ko da Ya kuka yi goyon mashin ɗin?
A mashin ɗin muka yi. Ita tana bayan mu muna tsakiya.
Gabriel Bila shine abokin tagwaitakar Ibrahim Phillips na aikata wannan kacaɓa. Ya bayyana cewa ya rantse da abin da zai ajalinsa, bai yi tsammanin lamarin zai yi munin haka ba.
Ya zo gurina ya ce mu je Nasara inda yarinya take ba. To da ya ce mu je, na bihi ne kuma. Nake cewa to me za mu yi? Ya ce gun yarinyar nan muka zo. Ya ce budurwarsa Teresa kenan. Muka ce to ya kira ta waya. Ya kira ta waya ta zo aka goya ta a babur muka to muka ta sa ma tsakiya.
Wa ya tuka babur ɗin?
Shi ne ya tuƙa.
Babur ɗin na waye?
Na ne.
To ina jin ka.
Shi kenan sai muka sata a sai muka ban ɗinta. Ya ce riƙe hannunta. Da riƙe hannunta shi kuma ya sa abin nan ya haƙe wuyanta.
Kallabi, ɗan kwali.
Ya ta yi da ya shaƙe wuyanta?
Tana ta buzu, buzuzu.
To kai ya ka ji a ranka da kuke aikata wannan aika?
Gaskiya da na ji a raina ba daɗi.
Kai me to kai me kai ka kai? Me kai ka taya shi?
To, na ga abokina ne.
Daga bisani dai kakakin 'yan sandan na Kano, Abdullahi Haruna Kiyawa, ya bayyana cewa tuni bincike nisa, kuma da zarar an kammala za su miƙa su gaban kuliyaman ta sabo.
Ranar 28 ga watan uku na wannan shekara ta 2023, da misalin ƙarfe 4:30 na yamma, mun samu rahoto akan cewa an ga wata mata a kwance ba ta motsi a gefen titi a garin Ana Dariya, ƙaramar hukumar Bebeji a nan jihar Kano. Bayan samun wannan rahoto, mai girma kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano, CP Mamman Dauda PSC Daga, ya tura dakarun 'yan sanda a ƙarƙashin jagorancin SP Tanimu Wada, DPO na Bebeji, domin su garzaya wannan wuri, inda suka je suka ɗauki wannan mata suka garzaya da ita babban asibitin Tiga, kuma likita ya tabbatar da cewa fa ta rasu. Daga binciken farko da aka fara, an gano wannan matashiya sunanta Teresa Yakubu, 'yar kimanin shekaru 20, wanda kuma aka tabbatar da cewa kafin ta rasu, wato tana da juna biyu na wata 2. Haka zalika kuma bincike sai kai ga kama wani saurayinta mai suna Philibus Ibrahim, ɗan kimanin shekaru 20, da ke unguwar Korau, ƙaramar hukumar Tudun Wada, nan jihar Kano, da kuma abokinsa mai suna Gabriel Bila, ɗan kimanin shekaru 25, da ke wannan unguwa a wannan gari. A haka zalika da aka ci gaba da gudanar da bincike, shi wannan saurayi nata Philibus ya tabbatar da cewa watanni 2 da suka gabata, wato ya yi mata ciki, wanda kuma sun iya ƙoƙarinsu na ganin cewa an zubar da wannan cikin, cikin bai zubu ba. Wannan ce ta kai su, shi da abokinsa suka ɗauke ta a mashin da zarar cewa za su kai ta wani wurin, wanda akan hanya ne kuma suka tsaya, wato suka ɗauki mayafinta suka shaƙe mata wuya, wato har ta kai ga ta daina motsi. Yanzu haka dai kwamishinan 'yan sanda ya ba da umarni an ɗauko wannan ƙorafi an dawo da shi babban sashen binciken manyan laifuka da ke nan Bompai, ɓangaren kisan kai, wanda zan ce kusan binciken ma an kusan kammala shi, kuma da zarar an kammala za a gurfanar da su a gaban kotu da wannan manya-manyan laifuka na haɗin baki da kuma kisan wannan matashiya.